Irin kalaman da ya amfani da shi, inda ce ya tsaya akan Aminu J Town ne kaɗai, to me it would have been okay. Amma yanda ya ɓantaro ya je kuma ya yi magana akan Annabi, to kagan wannan bai dace haka ba. Na condemning irin kalamai da ya amfani da shi. At least ya zama lesson ma duka, domin ina magana a matsayina na mutuntaka ne. Feel it is wrong. Bai kamata Aminu J Town ya yi amfani da wancan kalamun ba. Shi pastor, to some extent zan ce ya overreacting. A nan arewa mu zauna tare da bambance bambance da muke da shi irin ta addini, mu yi hankali da shi, domin ya riga ya saba yanayin da bai kamata ba. Sunana Pastor Silas Kolu, ni ne senior pastor na Believers Universal Champion Assembly Worldwide.
Menene matsayarku a matsayinku na malamai a kan kalaman da wancan fasto ya yi?
A farko zan ce irin kalamai da ya amfani da shi bai dace a domin irin rikice-rikice da muke cikin su a nan kasan mu. Ya yi magana ne game da wani da ake ce da shi Aminu J Town, wanda ya zage uwar wani matasa da aka kashe shi a anguwar Rukuba a nan Jos. Statement da kuma irin kalamai da shi Aminu J Town ya yi amfani da shi bai kamata ba, wanda a cikin mu Kristoci da yawa mun condemning. Bai kamata ka zage wanda an kashe shi a irin wannan yanayi, sannan kuma ka zage ma'aifiyarsa, a hakan bai kamata ba. In fact, na condemning Aminu J Town as a person. Yin magana akan Aminu J Town sannan kuma a hada da shi Annabi ba daidai ba ne, domin abin da muke so a yanzu shine a zamna lafiya. Duk irin abin da zai kara fetur ne ko kuma wuta akan abin da ke faruwa, to a nan a yi hankali da irin wancan kalame, domin zaman lafiya muke so.
Ku ba kwa tare da kalaman wancan fasto ko yaya?
A kalamancin da amfani da shi, kamar yadda kaji na faɗa, bai dace hakan ba. In mutum ya yi laifi, in mutum ya yi laifi, wanda ya yi laifi din shine ya kamata a condemning nasa particularly, amma abin da zai hada da addini, misali a ce ni fasto na yi wani abu, to in ka yi magana a kai na fasto, ni da na yi laifi, ka gan ka yi shi daidai. Amma in ka hada ni da kuma Isa Almasihu wanda nake bauta masa, to ka gan ka so ka yi damuwa a tsakanin mun Krista ne gaba ɗaya, ba ni kaɗai ba. Shi yasa ina kan faɗa kai a siye, irin kalamai da ya amfani da shi bai dace haka ba. Amma babban kiran da nake yi shine kada mu bari damuwa a tsakaninmu a arewa. Every life matters, kamar inda nakan faɗa always. Duk abin da zai sa mu samu rikici, a samu zub da jini, to abu ne wanda bai kamata ba. Fasto ne ko malamin musulmi ne, ya kamata mu yi hankali da irin wannan. Aminu J Town ba Christians kaɗai suka condemning nasa ba, domin na gani a social media akwai wayansu ma wanda suke zama Muslims, even though ban ji in particular ko wani malamin addinin musulunci ya condemning nashi ba, amma na ga a social media akwai matasa wanda ba Christians ba wanda sun condemning nashi. In particular in Jos akwai wani matasa wanda ya resa ya ce in ya hadu da Aminu J Town, duk abin da zai faru tsakanin su biyu ya faru. Da abin da yake faɗa taƙaice shine irin amfani da yayi da shi bai dace haka ba, domin a arewa muna cikin matsala ne sosai, kuma babban damuwa da muke da shi fannin addini ne. Shi yasa kowace lokaci ina faɗi cewa a addinin nan ɓangaren nan biyu, in malaman ba mu yi hankali ba, to mu ne za mu karasa arewa, mu ne za mu sa arewa kuma ta lalace gaba ɗaya. As a person, ba wai ina magana da muryan dukkan fastoci ba ne na abu nan ba, but ni as a person, irin kalaman da ya amfani da shi, inda ce ya tsaya akan Aminu J Town ne kaɗai, to me it would have been okay. Amma yanda ya ɓantaro ya je kuma ya yi magana akan Annabi, to kagan wannan bai dace haka ba.
Akwai babbar ƙungiya da ta haɗa mabiya addinin Kirista kamar CAN, ba a ji ta ce uffam akan wannan ba, kuma ba a ji wani ɓangare ya magantu ba, kuma ganin yadda wasu daga musulmai abin ya ɓata musu rai saboda an ji gurin da ake cewa "no go area".
Haka na ji ma, haka na gani a social media, kowa yana faɗi da cewa shi fasto ya cross line. Na ji ma wayansu ma suke faɗi da cewa ya kamata an ba da ransom akan kansa. Wani ya ce duk wanda ya haɗu da faston, in ya kashe faston ya basa kan faston, zai ba sa miliyan 1. Abin da nake so in faɗa taƙaice shi ne, bari mu samu a little peace and let there be calm. Mostly a Muslim world a The Muslim society. Red line da kuke faɗi a can, ni a matsayin na Krista ban san ina ne red line da ina ne ba red line ba. Saboda shi ma wancan pastor ma haka ne. Amma ina magana a mutuntaka ne. A mutuntaka, in mutum ya yi laifi, ka addressing wancan mutumin a matsayinsa na mutum wanda ya yi laifi. Amma ka gan duk abin da za a kama nan a kama can a haɗa tare, to haka ɗin yana kawo damuwa. So abin da nake faɗa a taƙaice shine issue na maganar red line, I don't know much about it, da yake ni ba ɓangaren musulunci nake ba, ban san ina ne red line, ban san ina ne ba red line ba. I'm calling for calm.
Wanda yake musulmi, duk abin da za a yi bai yarda a taɓa daraja da kimar Annabi ba. Shi ne yasa kamar yadda addinin Musulunci bai yarda musulmi nagari ya taɓa ko ya ci zarafin Annabi Isa, wato Yesu Almasihu ba.
Na gane da abin da kake faɗi yanzu bisa ga bayan da kake red line. Shi yasa ka gani a bisa abin da nake faɗi yanzu, even ni personally na condemning irin kalamai da ya amfani da shi. At least ya zama lesson ma duka, domin ina magana a matsayina na mutuntaka ne. I feel it is wrong. Condemnation nashi ya kamata yi sai kan Aminu J Town. Ka ji abin da nake faɗa yanda na gani a social media. In fact, I saw on social media akwai matasan Muslim wanda sun condemning Aminu J Town. The same way Christians ma sun condemning Aminu J Town. Domin ka haifi yaro, ko da ce ya mutuwan ma mu ce ba mutuwan ciwo ne ma akan gado, yana da zafi, balanta ma yaron da ka haifa ya yi girma, sannan kuma an masa irin kisa kanci, abu ne mai zafi. Ko ga kowane gawa yana da respect, ko da ce gawa na mahaukaci ne, bai kamata Aminu J Town ya yi amfani da wancan kalamun ba. Shi pastor, to some extent zan ce ya overreacting, domin ya kamata duka duka condemnation nashi ya santa a kan shi wannan jahili Aminu J Town. Ka ce baka ji kan ta yi magana game da shi ba. Ni ma bai juma da na gan irin wannan saƙonni a social media ba. Yau ne da yamman nan na fara gani su messages din mafi yawa. It's a bit early. Possibly kan za ka yi magana game da shi da yake ya faru just of recent ne.
Matsayinka na shugaba, duk da cewa wancan fasto ta iya yiwuwa ko a ɗariƙa ma ba ɗariƙar ku ɗaya ba. Mun ji yadda wasu mabiya addinin Kirista suka yi amfani da wannan damar a kafafen sada zumunta wajen kamar tausan zukatan musulmi. Kai ma a wannan gaɓar, ina naka saƙon a ƙarshe?
Sakona shine irin kalamai da bai kamata muke amfani da shi ba apart from Christians and Muslims, bai hankali da shi. Mu bar cakunan juna, domin cakunan nan zai ya haifi abin da bai kamata ba. Mun riga mun fama da zub da jini a ƙasar nan da yawa, kamar abin da na faɗa kwanakin baya da muka yi hira tare da kai, tun da ya faru a Jos to har yau bai kare ba. Shi yasa muke magana da ƙarfi, ya kamata mu san darajan rai. A arewa muna wasa da rayuka, abin da ma ba a yi shi a wasu bangarori, to mu a nan muna ta yin shi. Mu nema yadda za mu zauna tare da juna, mu nema yadda za mu sadda kanmu tare. In fact, abin da na kan faɗa shine, kaga in ya zo ga mutuwa, kamar yadda ka ji na faɗa, jahili ne zai bambanta gawa. In an riga an samu gawaki ko ma ta wani ne, dole za a nema, ko da ce Krista ne ya fari a nan, kana zama musulmi na kore, to dole za ka nema ka rufe asirinsa. In ma musulmi ne ya faɗi, kana zama Krista na kore, dole za ka nema yaya za a yi a rufe asirin wancan. Abin da ya haɗa mu a arewa fi abin da ya raba mu. Zancen nan na addini abu ɗaya ne kai, amma abun da suka raba mu suka haɗa mutane suna nan da yawa. Domin haka ina faɗa da murya mai ƙarfi, a nan arewa mu zauna tare, da bambance bambance da muke da shi irin ta addini, mu yi hankali da shi, domin ya riga ya saba yanayin da bai kamata ba. Mu ɗauki haƙuri da juna kamar yadda nake faɗa. Possibly shi pastor ma bai san ina ne red line a addinin ku, a ina ne ba red line ba, kamar yadda ni ban sani ba. Ya yiwu ma ba ma da ganganci ba ne ko abin da ya amfani da shi, but for the sake of peace mu ɗauki haƙuri da juna.
AMC Hausa, hasken al'umma.